Mu bayan sanar da cewar Abba Kabir Yusuf shine gwamnan zababben gwamnan jihar Kano, muka fito domin jin ra'ayoyin al'umma, inda kuma muke gani ana ta murna a wannan rana. Salamu alaikum, za mu so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Isa Ibrahim Isa, wanda aka fi sani da Isa mai POS, Isan Abba Gida Gida. Ina farin ciki da wannan rana da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ikonsa, domin ba yanda ba a yi ba wurin cewa an ga wannan nasara tamu da muka bi dare muka bi rana muka kaɗa wa wannan bawan Allah ƙuri'a tasa ce. An so a murgine da ƙarfin tuwo da ƙarfin duk abin da za a yi, amma Allah ya nuna shi Allah Allah ne, ita ban mana da wannan nasara. Saboda haka ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Shi kuma mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya ba shi ikon yin adalci. Wannan ayyukan alkhairi da ya ɗauko, Allah ya riko da hannunsa ya sa ya ninninka ya yi ninkin ba ninkinsa. Allah ya yi wa wannan jiha tamu albarka, Allah ya ƙara mana lafiya da kwanciyar arziki.
Yawwa, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so mu ji, gashi kun fito kuna murna, menene ra'ayinka?
Gaskiya mu wannan ra'ayin namu ai ba
Mun ji daɗi, sun sai anko a banza, sun sai anko a banza, a tabbobi na banza.
To, Alhaji Maguda, za mu so mu ji wannan rana yaya, me za ka ce ga
Yau mu ranar IB ce, ga ta Juma'a, ga ta kuma nasara a kotun koli da gwamna Abba Gida Gida. Allah ya tabbatar mana da gaskiyar mu. Muna yi wa Allah godiya, muna roƙon Allah ya riko da hannayensa.
To, me za ka ce, wani sako ne da gaiga zuwa ga Abba Kabir Yusuf?
A saƙon da za mu yi ga mai girma gwamna, daman shi ya ga soyayya ga al'ummar jihar Kano, kuma muna da yaƙinin, muna da tabbacin abin da yake nufin zai yi na imanin zai ninka abin da jama'a suke tsammanin za su gani, za su ga ninkin wannan baninki daga wajen Abba Gida Gida in Allah ya so ya yarda.
To, muna godiya. Me saƙonka wannan rana?
Muna cewa muna godiya ga Allah. Muna godiya da Allah ya nuna wannan rana ta Juma'a. Muna farin ciki sosai, muna farin ciki, muna godiya ga Allah. Mun san cewa dama Allah baya sabon aiki. Kuma muna ta addu'a, muna sauka, muna addu'o'i, muna ta ba da sarƙa, muna yanka, muna zubar da jini. Da Allah ya amsa mana. Mun gode Allah, mun gode Allah, alhamdulillah.
To, me za ka ce?
Ni babu abin da zan ce wa Allah sai dai in yi wa Allah godiya da farin ciki a bisa ni'ima da ya mana. Mun roƙe shi, mun roƙe shi, mun roƙe shi, ya amsa mana bukatunmu. Babu abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Allah kuma ya taya Abba riko, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya bashi ikon fita kunyar talakawa da al'ummar gari.
To, a yadda al'ummar Kano suke ta fitowa domin yin murna a wannan rana kenan, a sakamakon wannan sanarwa da aka yi cewa Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, shine ya ci zaɓe kuma shine cikakke ko kuma mu ce halattaccen zababben gwamnan jihar Kano. Ga dai al'umma nan suna ta farin ciki a wannan rana, guri-guri an cika, ana ta murna, ana ta farin ciki. Kuma muna godiya ga dukkanin al'umma da cewar wannan rana, duk wanda ce ana ta farin ciki a wannan guri. Ga al'umma nan dai suna ta fitowa ko ina da ko ina, suna yin dafifi domin su yi magana ko kuma su tattauna a wannan rana. Ga al'umma sun cika suna ta fitowa. Me za ka ce a wannan rana?
To, a wannan rana ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah ala ayi halin. Mu mun san bayan mu ba ne, Allah ne ya bata mu. Muna farin ciki, muna annashuwa sosai da sosai, muna yi wa Allah godiya sosai da sosai. Allah ya da shi.
Me yasa kake son Abba Kabir Yusuf?
Wato gaskiya ina son Abba saboda kishin mu da yake kana da kishin musulunci da addini. Haka duk mutumin da yake kishin musulunci da addininka da al'ummarka, haka ni talaka ne ko ɗan talaka, amma ya fitar da mu waje karatu, waje waje wanda ba za inda za a kwana za ina lissafo ma ayyukan Abba, za mu kwana mu wuni muna yi, ban ƙara ma da ayyukan Abba ba wanda na sani a iya yanzu a taƙaice kenan.
To, me saƙonka ga shi Abba Kabir Yusuf?
To, ina yi wa Abba Kabir Yusuf murna, kuma ina mai fatan alkhairi a cikin wannan abu. Allah ya riko da hannunsa, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya riko da hannunsa.
Abin da nake nema kenan. Salamu alaikum.
Za mu so mu ji ya sunanka.
Sunana Muhammadu Mama Suya, Ƙofar Nasarawa. Ina matuƙan murna da wannan rana da Allah ya kawo mana, wannan rana ta farin ciki. Mun gode wa Rabbi Samawati. Allah in ya ikonsa baya canzuwa.
Allah baya sabon.
Wanda duk yake nunawa baya son Abba, Allah Allah Kano Abba ake so.
Allah baya sabon. Kano Abba ake so.
Yanzu nan ta
Abba ake so.
Me Sakonka.
Kano Abba muke so, aka ƙwace, aka zalunce mu. To yau Allah ya dawo mana. Abba zai yi huɗu ya kuma ya huɗu, insha Allah Abba zama daram.
Mu a wannan shekara ɗaya da aka ɓata mana, Abba muna fatan ya shekara 9 saboda kyawawan ayyuka da ya ɗauko, kuma muna mai fatan alheri. Ubangiji Allah ya shi.
Alhamdulillah. Muna godiya ga Allah wannan nasara da muka yi. To Allah Ubangiji, Allah za mu gode. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya raba mu da matsiyata, matsiyata mu su da kuma har abada.
Ma'aikata 25 za a yanga biyan su. An tada sallah, an tada sallah. Bari a yi sallah.
Tabbatar mana. Kori azzalumai kuma yanzu gari alhamdulillah. Allah ya kara masa ƙarfin tausayawa talakawa. Kai, me za ka
Me za ka ci a wannan rana?
Taliya ba ta zaɓe, ta Abba ba mu a huta, ta Abba ba mu a huta, taliya ba ta zaɓe, ta Abba Kano, ta Abba Malami ta gada, sai Abba, sai Abba, taliya ba ta zaɓe. Yau Juma'a muna munna a wannan mulki, Malam Abba gida gida, Allah ya riƙa masa, Allah ya ba miliyoyin kuɗi jari, ya ƙara mana lafiya san annabi. Kano Najeriya sai Abba, taliya ba ta zaɓe, taliya ba ta zaɓe, sai Abba. Allah ya ƙara riƙa mai girma. Muna munna da wannan mulkin mai girma Abba, gwamnan Kano, gwamnan Kano Alhaji Abba mai girma na malam ka sani kai ma ina munna da wannan waya, amma sai Abba, sauran labari sai an yi sallah, muna nan sai Abba tali.
Har yanzu dai al'umma suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su bayan sanar da cewa Abba Kabir Yusuf shine ya ci, shine halattaccen ɗan takara gwamnan jihar Kano. To me zaka ce a wannan rana?
Ba abin da ce zai ce alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma mu muna ƙara fatan alkhairi.
Ubangiji ya ba mu wannan gwamnati. Allah Ubangiji ya taya Abba riko. Dama mutane mu 'yan APC sun zo sun samu a cikin wani zulumi wanda ba ma tunani, to gashi Allah ya warware shi. Allah Ubangiji ya sa wannan gwamnati ta taimaki al'umma, kuma muna jin daɗin haka. Allah ya ba wa Abba ikon taimakon mutane al'ummar jihar Kano don matsayin annabi. Muna taya shi da addu'a, godiya muke yi.
To me zaka ce a wannan rana?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma muna wuce Allah sai godiya. Kuma muna fatan alkhairi. Kuma muna so Allah ya
Allah mun gode ma, Allah mun gode ma.
Albashi ba ka babu yanka, alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Allah ka riko da hannun Abba. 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 Kar ka bar shi da iyawarsa. Kar ka bar shi da iyawarsa Abba. Allah ka riko da hannun
Allah ba shi nasara.
Me kai wani sako za ka kai wa Abba?
Sako da zan kai Abba, Allah ba shi ikon ci gaba da kyautata talaka da yake a rayuwa.
Wani hali kake ciki a yau?
Wallahi Farin ciki.
Farin ciki.
Mara misaltuwa wanda ba zai misaltu ba a rayuwata.
To menene sakonka ga Abba Kabir Yusuf?
A saƙona dai ko ina masa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ba shi ƙarfin gwiwan da zai kyautata wa al'umma.
To ita kotun koli ya kaga yadda ta yi hukuncinta.
Saboda wannan nasara daga Allah
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya nasara, addu'a ce wannan.
akan gaskiya take yin abinta, kuma ta nuna cewa ita kotun kolin ce ta gaskiya. Allah ya tabbatar mana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Shafi'a Alisani. Allah ka riko da hannun Abba, ka ba shi ikon kyautata wa mutanen Kano. Kuma wannan shari'a da aka ita ce shari'a ta gaskiya. Allah ya duba mutanen Kano. Allah ya duba mutanen Kano, dama wannan bawan Allah suka zaba. Kuma Allah ya nuna Allah Allah ne, gashi Allah ya dawo musu da abin da suka zaba. Alhamdulillah.
To masha Allah, to muna godiya.
Muna cikin alkhairi.
To me zaka ce, me ya sakonka? To yanda al'ummar jihar Kano suke bayyana ra'ayoyinsu kenan a wannan rana bayan an gama wannan shari'a ta gwamnan jihar, kujerar gwamnan jihar Kano a wannan rana. Muna godiya.
Jama'a assalamu alaikum, sunana Nura Muhammad Musa. Kamar yadda mutanen jihar Kano suka sani cewa abin da suka zaɓa shine Allah ya ba su. To kamar yadda mutane suke faɗa, Allah baya sabon aiki. Allah ya nuna Allahnsa ne. Jama'ar a yi wa Abba addu'a, Allah ya ba shi wuyan ɗauka, Allah ya sa ya gama a sa'a ya fara a sa'a. Alhamdulillah.
Yau dai alhamdulillah mu jama'ar Kano muna cikin farin ciki da murna bisa yadda Allah ya sa kotun koli ta yi amfani da ƙwarewarta da kuma gaskiya da amana wajen yanke wannan hukunci. To muna masu farin ciki Bisa yadda kotun ƙoli ta yi amfani da ƙwarewarta ta yi kuma yanke hukunci bisa gaskiya da amana. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan ina yi wa mai girma gwamna fatan Ubangiji Allah ya riko da hannunsa, Allah ya sa ya yi abin da mutane za su ci gaba da jin daɗi tattare da wannan mulki nasa. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna mai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gode wa Allah sosai, mun yi godiya sosai.
Salamu alaikum, sunana Abba Sarki. Wannan zaɓe da aka yi, Allah Ubangiji sa haka shine mafi alkhairi. Ni ba na cikin jam'iyyar Kwankwasiya, amma menene, na yarda da kaddara. Abin da Allah ya yi shine zaɓi. Mutane su kwantar da hankalinsu, su san cewa ita wannan siyasa fa game ce, ba wai gaba ba ce ko wani abu. Abin da zan faɗakar da mutane, da Allah a zauna lafiya, a runguma juna. Idan ɗaya ya mutu a cikinmu ne, za ka fara ganin ɗaya da zai fara zuwa kan ɗaya. Assalamu alaikum.
Ya 'yan uwa musulmi, ni ne Suleimanu Awwalu daga Durumin Zungura. Ne wa masoya Abba farin ciki da murna da wannan abin da ya tabbata. Allah kuma ya tabbatar mana da alheri, Allah ya tabbatar da alheri. Saboda masoya, dan Allah dan Annabi, mu ni a matsayina ɗan jam'iyyar Kwankwasiya, mu ba faɗa muke nema ba. Allah addu'an mu Allah ya karɓan mana da ita kuma ya tabbatar mana. Dukkan wani wanda yake neman mu da rigima, to sai mu mayar mar da abarsa, kar a saurare shi, a zauna lafiya. Allah ya tabbatar mana da alheri. Wannan gwamnati Allah ya tabbatar mana da shi, kuma Allah ya taya shi nutsu. Dukkan wani wanda yake neman rigima ko kuma yake neman tashin hankali, ita rigima ba ta da amfani a matsayin dukkan wani musulmi. Yawwa, duk addini da ita kuma siyasa ba addini ba ce, ra'ayi ne, kowa ra'ayinsa ya bambanta. A matsayin 'ya'ya ma, wanda uwar ku ɗaya uban ku ɗaya yana bambanta, wannan ra'ayinsa daban, wannan ra'ayinsa daban. To dan Allah masoya, ni a matsayin ɗan jam'iyyar Kwankwasiya ina ta jan hankalin 'yan uwanmu da waɗanda duk wanda za a yi bakar magana ko kuma a wata magana, to a zauna lafiya.